أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A kai tsaye yanzu a gurguje ina so in isar da wani sako zuwa ga mabiya ɗariƙar Tijjaniya, musamman wasu yara da suka fito suke wasu maganganu da rashin ladabi da tarbiyya game da Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullah. Kamar yadda kowa ya sani, an gabatar da kwanan nan wasu sun fito suna tuhumar Malam Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ya gafarta masa, game da cewa waye malamin sa hadisi, ma'ana bai da malami. Har ma ɗaya daga cikin wasu da yake fama da baƙin jahilci yake cewa Albani ma bai kai ya zama ɗalibin hadisi ba ma, bari ya zama malami. Kaga wannan, kasan tilka idan qismatun diza. Wannan magana ne wanda yake faɗi, wato amma zuciyar shi tana inkarin abin da yake faɗi, amma bakinsa ya kasa inkari. A duk wanda yake wannan magana, kai mishi albarshi da cewa shi bakin jahili ne. Kowaye kowaye yake da'awar cewa Albani ba malamin hadisi ba ne, to ka mishi tambari da cewa bakin jahili ne shi, kowaye. Shi kanshi wannan wanda yake wannan magana, an yi muƙabala da Sheikh Kabir Abdulhamid, wanda kowa ya ga wannan muƙabala, wanda bayan an yi na farko aka ce za a zo a yi na biyu, wanda shi kanshi mai wannan maganan ko wanda yake so a yi zama, inda yana da hankali ba zai yadda ya zama na biyu ba. To amma ka san da yake kwasan abin kunya baya da bai da wuya a wajensu, sun saba, ko kuma wawantar da hankalin mabiyansu. Don duk wanda yake da hankali ya san zaman nan da aka yi, ka san na farko wannan mutumin an fi ƙarfinsa, na biyu a gidan karatu ko a shekaru duka an fi ƙarfinsa, a qualification ma an fi ƙarfinsa duka. To kuma amma yana iya magana kan wannan fanni wanda ba fanninsa ba, wanda shi kan shi Malam Kabiru digiri 2 gare shi akan wannan fanni na hadisi. Kai da ko digiri ɗaya baka da shi, illa ka je ka ɗebo rigimar da tafi ƙarfinka. Duk wanda ya tashi ko in ya ga dama kawai sai ya hau kan doron ilimin hadisi da yake ba a san abin da ke ƙunshi a wajen ba, an rena ilimin, sai ya hau kan doronsa ya hau sama ita abin da ya ga dama. Saboda lokaci ya yi da jahilai suke da'awan malanta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa za a ɗauke ilimi, idan an ɗauke ilimi za a ɗauke ilimi da kuma mutuwan malamai. Daga nan jahilai su ɗaura rawani ta jahilci su kuma ɓace su ɓatar, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. To wannan shine lokacin da ya bayyana, kuma ya bayyana akan waɗanda suke irin wannan abubuwa. Yanzu wannan littafin, na san duk wanda ya kalli wannan littafin nake so in gabatar shine, duk wanda ya kalli wannan littafin ya san me littafin, daga hoton zuwa sunan Sa'adatul Anam ne, littafi ne Sa'adatul Anam na Sheikh Ibrahim Inyas. Duk wanda yake da littafin, dan Allah ya ɗauko littafin ya jawo ya duba namban da na faɗa, ko da kuwa abin da na faɗa kila ko namban ba zai daidai naka ba, amma lalle ka duba, insha Allah zai daidai. Sannan ka duba abin da zan karanta a cikin nan. Kai da kake inkarin cewa Malam Albani ba mai ilimi ba ne ko ɗaliban hadisi bai kai, kuma ga malaminka yana hujja da shi a cikin littafinsa. Dukkanku yana nuna cewa ƙarancin bincike gare ku, hatta littafin malaman naku ma baka karanta. Sai gashi yanzu suna inkarin sa, sai gashi malamin su da suke ƙoƙarin su ci mutuncin Albani shi su bashi kariya, sai gashi da kanshi ya yarda cewa Albani malamin hadisi ne. Tunda duk mutumin da zai ɗauko Albani ya istidlali da shi wajen tasihihi da tad'ifi, to ya yarda da iliminsa, ya yarda da cewa malami ne a wannan fangan. Na farko zan kawo waje uku kadai, ba ma sai na tsawaita ko na yawaita ba, waje uku kadai zan kawo. In ya so sai ka je ka duba, in ya so sai mu ji ko ku me za ku faɗa ko kuma me za ku faɗa ma al'umma. A duk wanda ya je duba cikin wannan littafin ta Sa'adatul Anam na Shehu Ibrahima, ya je duba a shafi na 12, zai ga cewa Shehu Ibrahim Inyas ya kawo hadisi, da ya tashi da ya kawo hadisin sai ya saki namba. Gashi nan. Da ya tashi ya kawo hadisin, da ya kawo bayanin sai ce fala budda min ad-da'ati wal ibadati li ajali al-akhirati allati irtahalat muqbila. Da ya tashi sai ce wal amalu lid-dunya qalu i'mal li dunyaka ka annaka khalidun fiha wa'mal li akhiratika ka annaka tamutu gadan. Sai saki nan ba ya ce sai suka ce a hadisi ka yi aiki a nan duniya, wato i'mal li duniyaka, ka yi aiki dan duniyanka ka annaka khalidun fiha, kamar zaka dawoma, sannan ka yi aiki dangane da lahiran kamar gobe zaka mutu. A hadisin da ya kawo, da ya gama sai ya saki namba, da ya gama sai ya saki namba, sai ce hadisun da afahu Albani, unzur as-silsilatu da'ifa lil Albani. Sai ya saki namba a volume na 1 a shafi na 62. Ina ga masu wannan ɗin za su, masu bibiyan mu za su iya gani ga inda na gani. Hadisi ne wanda Albani ya da'afa shi, a duba silsilatu sahiha. Kaga nan yayi istidlali da Albani ko? Wannan waje ɗaya kenan a cikin littafin Shehu. A waje na biyu sai ya sake kawowa a shafi na 141 daidai. Da ya tashi sai ya sake kawo wani hadisi. Hadisin da ya kawo shi sai ce a ƙarƙashin ayar da Shehu ya kawo, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, sai ce na la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Sai ce wa man ahsana salata ya'tihi rizqu min haythu la yahtasib. Wa fil hadisi qala Allah qala ta'ala lid dunya ikhdumi man khadamani wa at'ibi man khadamaki. Da ya kawo sai ya saki namba game da hadisin, sai ya ce zakarahu Abu Nu'aymin fil Hilya. Sai ya zo ce a wa huwa hadisun mawdu'un kama zakara as-Sagani fi tazkiratul mawdu'at. Sai ya ce wal Albani fi silsilati da'ifa, nan ma sai ya kawo Albani ya da'afa shi. Da ya kawo wanda suka da'afa su, sai kawo Albani a cikin su. To kaga anan yayi istidlali da Albani. To ba sani ba akwai wani Albani ne da yake magana, sai ku kawo mana muji. Amma anan gashi abin da ya kawo da littafin Albani din yayi istidlali da shi. Zakarahu as-Saghani fi tadhkirat al-mawdu'at wal Albani fi silsilati ad-da'ifa. To ka gani anan an samu dalili na biyu ko? To sura na uku. Na ukun kuma shine gashi kaman haka. Ya kamata sai ku riƙa karanta littafin Shehu. A ina ga na ɗayan, a wannan shine na, ina ji kaman wannan ne. Wannan ina ga shine na biyu da na kawo ko? Akwai inda na saka shi da shi ma. Ina ga kaman shaidan ya a gashi nan. Yawwa. Shi ma anan sai ya sake kawowa. A nan da ya sake kawo wani hadisi da ya saki namba ta uku a shafi na 34, Shehu sai ya ce, qala ba'dul hukama, yace i'mal li duniyaka ka annaka ta'ishu abadan wa amal li ukhraka ka annaka tamutu gadan. Sai saki namba sai ke ce akhrajahu al-Haythami fi zawaid Musnad al-Haris bin Abi Usama. Sai ce marfu'an an Abdullahi bin Amru bin al-As, wa huwa hadithun la asala lahu wa in ishtahara ala al-alsinati kama qala al-Albani fi silsilati ad-da'ifa. Kaga anan ya sake istidlali da wato ainihin Albani. Yanzu waje uku kenan na kawo wanda Shehu ya yi istidlali da Albani. To saboda haka anan sai ku je ku duba ku gani me yasa Shehu ya istidlali da Albani bai zama malamin hadisi ba. Shine abin da muke so, ya aka yi Shehu ya istidlali da Albani Shehu a cikin littafin nan nasa ba sa karanta su. Littattafan nan muna da su duk ga su nan. Wannan Kashiful Ilbas ne na Shehu shi ma. Duk muna da wayannan littafan. To me yasa ya zama Shehu bai yi bayani ba? Kai ka gano ko kuma kun karanta ne kun ƙi yin bayani? Sai sa wani abin da ya shafi son rai dole a kiyaye in ana so a samu lahiran nan. Kar ka yarda ka gyara ɗariƙar ka je lahira gidanka na aljanna ya samu matsala. Yasa mai Burda ya faɗa ce fa inna ammarati bi su'i matta'azat min jahliha bi nadhiri shaybi wal harami. To kaga a nan ya kamata a gane, a duba, a ga abin da ya kamata a gane a wannan. Sai ce fasrif hawaha wa haza, kamar yadda ya faɗa a wani baiti, fasrif hawaha wa hadhir an tuwalliyahu innal hawa ma tuwalli ma tuwalla yusmi aw yasmi. Saboda haka yana da kyau mu nisanci san zuciya kamar yadda Allah ya faɗa a cikin littafi Qur'ani, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. To kaga a nan duka ana magana ne. To saboda haka wayannan mutanen da suke ƙoƙarin rushe malaman sunna, to su sani rushe sunna suke so su yi ba malaman ba. Kuma mu wallahi ba wani malami da in ka rushe shi sunna ta watse, amma ko wallahi dan malamin da aka taba aka rushe shi sunna wato ɗariƙa ku ta rushe, saboda ku shi kaman Tijjani, Shehu Tijjani shi ke da ɗariƙar Tijjaniya. Da zaran an rushe Tijjaniya ta rushe. Mu kuma ka gaya mana wani shehun da in wani malami da in an rushe shi sunna ta rushe. Ibn Taymiyya, dan ka rushe Ibn Taymiyya ba abin da sunna zai faru da shi, saboda shi ma hidima ya ma sunna. In kuma kaga mun zo kare wani malami, mun zo kare shi ne dan mun ga cewa za ka yi amfani da malamin ka rushe sunna. Sheikh Abdul Wahhab za ka yi cewa Wahabiya, wannan Wahabiya kalma ce da ku kuka sa mana, ba mun muka ɗauke ta ba. Babu wani malami da muke rifarin ko muke wato ainihin nasabtuwa da shi a matsayinsa na mazhabinsa ko kuma wato ainihin aƙidarsa. A'a, duk wani malami da za ka ga mun ɗauko, muna ɗauko shi ne saboda alaƙarsa da sunnan manzon Allah. Dan ka zo ka rushe shi Abdul Wahhab, wannan matsalar ka ce. To in kana so ka rushe aqidar mu, sai dai ka hau doran kan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ka rushe ta. Sai dai ka hau doran kan sunna. Amma batun maganan ka rushe duk abin da ya shafi manyan malaman nan, a wannan kam kun daɗe kuna yi kuma ba abin da ya samu sunna. To saboda haka, amma ku wallahi ana rushe shehun ku, wallahi a rushe ɗariƙa. Amma mu wallahi ku kira malami ɗaya da in an rushe shi tafiya ta rushe, babu shi, wallahi babu shi. Shi yasa zai wahala su su karɓi kuskuren malaman su, saboda kasancen da sun karɓi kuskuren to an rushe tafiyar. Mu kuma wallahi duk yadda zaka je ka kawo ka ce malam wane ya kuskure, mu duba mu ga kuskure ne, wallahi za mu saki. Wannan shine tafiyar mu kuma shine aqidar mu. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya mana tawfiki, ya kuma shiryar da mu. Wannan shine saƙon kawai. Muna jiran kuma mu ji amsa. Shin wannan malamin da aka kawo shi Shehu da ya kawo a cikin littafin nan nasa Sa'adatul Anam, a cikin wannan littafin nasa, me yasa bai wato ainihin yasa yayi istidlali da Albani? Kuma ku a wajen ku, kai da ka zo dan bana bakwai ka zo ka ce Albani ba malamin hadisi ba ne, ko ɗalibin hadisi bai kai ba, to gashi malamin ka yayi istidlali da mutumin da ko ɗalibin hadisi bai kai ba. Shine kawai. In ka ce kuma Albanin ba malamin ba ne, Shehu ya kawo shi ne, in ka ce kaza, to sauran ma da ya kawo duka rushe su. Shine maganan kawai, tunda ba mutum ɗaya kawo, duk ga mutanen da ya kawo a matsayin istidlali. To haka wannan shine sako na. Allah ya mana tawfiki. Ban san bidiyon ya tsayi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.